Kuma wannan shine irin abin da yake faruwa yanzu. Na ake ce mun ban ce komai akan abin da yake faruwa da 'yan uwanmu a ƙasar Nijar ba. To da yake munasabar cewa bata taso ba, abin da yake faruwa da 'yan uwanmu a Nijar yana faruwa da mu ne, ko sashin mu ne su, da mu da su abu ɗaya ne. Kuma abin baƙin ciki dai shine a 'yan siyasa da shugabanni su ne daga comfort zone ɗinsu suke ɗaukan matakan da yake zama dalilin salwantar rayuka da jin jiki da wahala da azabtuwan talakawan da ba su ji ba ba su gani ba, ba su ji ba ba su gani ba ta kowace fuska. A ko da yaƙi aka shiga yaƙi, galiban ba generals ne suke sauka filin yaƙi suna yaƙe-yaƙe ba, su suna bariki. Wata na ce bariki na nufin suna birni, suna hutawa. Talakan da bai ji ba bai gani ba, ƙaramin soja da bai san dalilin da yake yaƙin ba, shine a fagen yaƙi shi ake kashewa, suna kashe junansu, kamar dai abin da yake faruwa a Sudan, kamar yadda kowa ya sani ko ƴan uwa suna dangi mazumunta suna ta yaƙi da junan, suna kashe junansu akan maslahan wasu. Mun san maslaha, akan interest ɗin wasu ɗaiɗaiku wanda ba su taɓa maganin su ba, kila ba abin da ya haɗa su da su, maslahan su ce kaɗai, jasha wato kwaɗayinsu da son duniyarsu yake sanya waɗannan. To kuma duka inda yaƙi yake galiban abin da yake faruwa kenan. To kuma ba kafin yaƙin ma, nau'o'i na muhasara da muƙata'a duka waɗanda ake yin nan, ba wanda zai azabtu da su sai talaka. A shi wato su 'yan siyasa da masu ƙarfi da masu hali, waɗanda dama yawancinsu da irin wannan ya fara faruwa za su gudu su tafi wata duniyar. Idan an hana su shiga wata, suna da hanyar shiga wata. Su wannan bai shafe su ba galiban. Waɗanda yake shafa dai su ne talakawa. Allah Ubangiji ya lattafa, ya ba shugabanni hikima na kawo mafita. Kuma a ban zaton ban ce komai ba ni ma ɗin, amma dai ba shine muhimmi ba. In magabatanmu sun faɗa, ya wadatar daga faɗin mu. Ba wai abu da ba yayi ba ne, ba mauda ba ne. Shi magana akan mas'ala, idan jagora kamar Maulana Shehu Ɗahiru, Allah ya ƙara masa lafiya da yarda, ya yi magana, ai ya yi magana da bakin dukkan al'umman musulmi. Ko in ya ce abu, kowa ya san in yi magana, balle a irin wannan matsalolin, kamar dukkan al'umman musulmi, ko a ce mafi yawan al'umman musulmi sun yi magana a cikin maganansa. Sannan akwai majalisu na malamai kamar yadda na gani da dama, su ma duk sun yi magana. To mu ma duka, kamar yadda masu magana suke wannan, dummu aswatana ila aswatihim, mu ma duka maganan su maganan mu ne, abin da suka faɗi shi muka faɗa. Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Haka kuma muna wato jinjina ga mataki na hankali da su majalisar dattawan Najeriya suka ɗauka. Allah subhanahu wataala ya ƙara datar da su cikin irin waɗannan lokuta masu wahala ƙwarai, cikin ɗaukan matakan da suka dace akan yanayi irin wannan mai wahala. Allah ya taimake mu. Yanayi ne mai wahala kuma babu wanda yake maraba. Mun ga yadda fitina a Libya ta haifar da tashin hankali da rashin zaman lafiya da yaƙe-yaƙe da rasa dubban rayuka, ƙila ma in ba su zama dubban ɗaruruwa ba, a janubar Sahara gaba ɗaya, ƙasashe da dama abin da yake faruwa. To ba wanda yake son ya ƙara buɗe ƙofan fitina. Yanzu nan za mu karanta ayan a addu'an Annabi Ibrahim: "Rabbi ij'al hadhal balada aminan wajnubni wa baniya an na'budal asnam." Sai da ya fara da addu'a na aminci saboda muhimmancin aminci, wato har tauhidi sai da ya jinkirta shi akan addu'a akan aminci. Sai da ya fara da addu'a akan aminci kafin ya je zuwa ga addu'a akan tauhidi, saboda sai an sami aminci ake samun komai da komai. Kuma ba wani wato yaƙi a duniya da ake yi a ce wai mai ƙarfi ya danna mara ƙarfi. Yaƙi duk inda ka ji shi jina-jina ake yi, kuma dole kowa sai ya cutu. Kuma sannan ma dai babu dalili, kamar yadda na yi ishara a wani gajeren sako cewa addinin Musulunci aslan bai yadda da mutum in ya riga ya isa zuwa ga mulki a yaƙe shi don karɓar mulkin ba. Wannan za a iya cewa ijma'i ne na Ahlus Sunna wal Jama'a, ijma'i ne. In dai mutum ya riga ya isa zuwa ga mulki, to ana barin shi saboda.
Ƙoƙarin ƙwace mulkin a hannunsa ƙara salwantar da rayuka ne, ƙara zubar da jini ne. Mun san kuma yadda addinin Musulunci yake kiyaye a salwantar da rayuka. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Ba muna goyon bayan juyin mulki ko kaza ko mun san dalili mu, wannan duka janibin siyasa bai dame mu ba. Mu abin da ya dame mu talaka. Abin da ya dame mu talaka. Amma wane ne mai gaskiya, wanda aka juya mulki a hannunsu ko wanda suka karɓi mulki, ko muna tare da wani, ban ma san sunayensu ba. Ina fatan mun fahimta. Abin da ya dame mu, ban kuma san me yasa suka karɓa ba. Abin da ya dame mu shine kada a ci gaba da azabtar da talaka, a ƙara wa talaka azaba akan azaban da yake ciki. Shine kawai damuwar mu. Allah Ubangiji ya ƙara kiyayewa. Allah ya ba da ikon kawo ƙarshen waɗannan fitintinu cikin hikima. Fitintunun da muke ciki ma sun ishe mu. Allah Ubangiji ya ɗauke mana. Wato yana nufin jarabawa ga sunan kala-kala. Kuma mun san mafi yawan wato avenue, channel, hanyoyi da dama daga masu kasuwancin makamai ne da masu waɗannan abubuwan da sauransu, duka daga Sahara suke gangarowa cikin ƙasashenmu. To ina ga kuma idan aka buɗe ƙofar fitina? A haka ma ana zaune lafiya. To ina ga kuma idan ƙofar fitina ta buɗe? Allah Ubangiji ya kiyaye.